الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwa ta da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a yau 19 Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama ta girmamawa na kimantawa, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddari saduwarmu da ku, ya ba mu aron numfashi a wannan masallaci mai tarin albarka domin ganin fuskokinku wanda da yawa ban taba ganin su ba, ban san su ba. Da fatan za mu yi sauraro na basira da kima, mu kuma ɗauka mu zama cewa mu ambassadors ne. Ya kamata mu sani cewa muna da matsaloli da dama wanda kun sani, na sani. Wani matsalolin mu muka jawo kanmu. Ba ma ajiye kanmu, ba ma tawazu mu ajiye kanmu a inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu. Ba ma gode wa Allah da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana, ni'ima irin ta musulunci. Ba ma yadda da arzikin da ya mana komin kankanta su mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce la in shakartum la azidannakum. Haka ne, idan kuka gode za mu ƙara muku. To godiya wa Allah ne ba ma ya mana karanci. Ba mu muka yi dakon addinin musulunci ba. Mun waye gari mun ga kanmu a cikin musulmai. Ba mu koma baya wajen tarihin mata yadda muka wulaƙanta ba. Ba mu san gatan da daraja da kima da musulunci ya yi mana ba, har ya ba mu dama muke aure. Daman nan da ya ba mu ba a ban mu haka kara zube ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera mana kima da daraja yadda ya kamata ya auren a samu ribar auratayyar. Duka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ba wannan ba, bikin auren ita ce matsala, ko kuma haka kawai kina ganin kamar in an yi biki shine end of discussion din, wannan shine end of capacity kenan, wannan shine ƙarshen rayuwa da ke gani an yi, ke tunanin ki cewa uwa, uba, yan uwanki, yan uwan ango, yan uwan amarya, duk tunanin ya kare akan biki. Idan ba a yi ba irin wannan bikin, to biki bai yi ba. Kafin a yi naki an yi na wasu da suka fi, kuma gaba ma za a yi wanda suka fi wannan. Abin da ake nufi ke da naki bikin da zai zama miki tasirantaccen biki shine bikin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yarda da irin wannan bikin, bikin da zai baki tsira daga duniya har kiyama, bikin da zai zame miki linzami zuwa aljanna, bikin da zai kare ki daga sharrin mutum da aljan, yaro kuma ko namiji, bikin da za a sa masa albarka mutum da aljan, bikin da mala'iku za su sa masa albarka. Wannan shine burinki. Amma idan ya koma saɓanin wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Cikin matsalolin da muke samu, aure. Allah subhanahu wata'ala shi ya fara ƙulla aure wa Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Haka ne, shi ya fara ƙulla wannan auren. Idan babu aure nagartacce, ina bikin? Mun gane? Idan muka fara daga biki, to tabbas mun bar wasu darussa a baya da ba za ki taɓa sanin menene ba ma. Saboda haka zan ɗauko daga waye ya kamata 'ya'yanmu su aura, wace ce macen, waye kuma namijin, me riban auratayyar, kafin a zo kan biki. Haka ne, idan muka ɗauko biki zalla, aka bar kwalitin ɗa namiji, aka bar kwalitin ɗa namiji ko aka bar kwalitin ya mace, tabbas an zubar da darasin. Muna ganewa? Yau gashi nan mun zo mun waye gari 'ya'yanmu suna so su yi auren. Muna ganewa?
Suna son su yi auren. Wasu Allah ya jarabce su da shekaru a gida, wasu Allah Subhanahu Wataala ya jarabce su da mazan da ba a yi bincike a kansu ba, wasu Allah ya jarabce su da rashin ilimi, jahilci a cikin auratayyar. Gashi nan muna fama. Yau idan kuka shiga lungu lungu, sako sako, idan muka fara wayyo Allah da hidiman auratayya, ƴaƴanmu su kowace uwa gabanta na faɗuwa akan yanayi, har kowane uba gabansa na faɗuwa akan yanayi da muka shiga na ƴaƴanmu, matan da muka aurar, mazan da suka auren, kowa complain. To abin da ya kamata mu duba, mu koma baya tukuna mu duba menene asalin matsalar da ya ja mana wannan din. Muna gani wayannan mu ne muka hassada, muka ja wannan masifa da hannayenmu. Muna gane wannan? To yau ina so mu sani cewa hakika Musulunci ya sanya ladduba na aure wanda mutane da yawa sun yi watsi da su, har ma wani lokacin suka wata ana kaman kauce tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muka zamo muna koyi da wasu kaman Yahudawa, at the end of the day muna koyi da Nasara. Wannan ayyuka ne ya kamata mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana rayuwa yadda za ta zama ingantacciyar rayuwa, ba watsatsiyar rayuwa ba. Wannan rayuwa shine idan kika tuna baya da a lokacin, ai macen nan da kike gani yau aka taru a masallacin nan, da ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu da martaba. Da mata, wa ma ya san mace za a bata sadaki? Waye a mace a lokacin da ya san cewa, lokacin jahiliya nake nufi fa, a lokacin jahiliya waye ba gadon matan ake yi ba? Mace na cin gado ne? Ba ta cin gado, ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da martaba. Duk wannan lokacin ba a san mace ba. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo, aka aiko shi da littafi mai daraja da kima da martaba, Alkur'ani mai girma. Ya zo ya gaya mana darajar Alkur'ani, ya kuma karantar da duniya darajar mace. Haka ne Allah Subhanahu Wata'ala ya faɗa, ya ce ya ayyuhan nas zaki bar wannan. Ya kamata a matsayinki na uwa, dan ke ce uwa kenan wanda ke fi kusanci da yara, walau 'ya'ya mata walau 'ya'ya maza. Uwa ita ce malama ta farko, likitan farko, injiniyan farko, muna gane, psychologist din farko, wanda take fara ba wa 'ya'yanta ilimi. Yadda kika ɗora su, sai sun fita tukunna ake gane wannan namiji ne, wannan namiji. Amma lokacin da kika haife su, wannan shekarun farkon suna gaban ki, kina ba su wannan ilimin da zaki ba su. Now yaro ya tashi zai aure, in wani bai gaya masa ba saboda baban shi baya gida, a matsayin ki na uwa ke kina nan. Haka ita ma macen a matsayinta na mace tana gida, tana gaban ki, me ya kamata ki? Dole ki zauna ki karantar da ita wayannan abubuwan. Out of the three, sai aka ce nutsuwa. A nutsuwa, misali, mun ga idan yanzu muka duba, ki je psychiatric hospitals, ki je asibitin mahaukata. In an ce psychiatric hospital, abinda ake nufi asibitin da ake duba ƙwaƙwalwa. Muna da matsaloli na ƙwaƙwalwa da ake kiran shi mental health. Muna ganewa? Mental health problem da muke samu shine za ki zauna a gida, matsalan ƙwaƙwalwa zai dame ki, amma kina ganin kin je asibiti ke mahaukaciya ne. Mun gane? Su psychiatric doctors su ne likitoci masu dealing da ƙwaƙwalwa. Saboda yawanci jahilci irin namu, da rashin sanin ya kamata irin namu, da rashin ilimi ya kamata irin namu, wanda ba mu yarda da bayanan ba, dukkan an ce tana da mental problem, mental illness, sai ki ji kawai an ce ai mahaukaciya ne. Ba haka ba ne. Akwai abubuwa da dama da yake iya causing wannan. To ku je asibiti yau, ku je ku ga wayannan, za ku ga majority masu matsaloli a wannan asibitocin da muke magana mata ne. Mun gane wannan? Mata ne. Saboda me? Na farko, aurarrakin da muke a yau babu nutsuwa a ciki. Za ki ga mata tana zaune tana magana kamar mahaukaciya. Za ki ga gidan duk kamar gidan dabbobi, ai ta faɗa, ta hargowa. Ki ga aure ne, za ki zo ki ga mata tana faɗa, ana kunce mata zani, ana dukanta a titi, ana dukanta, ta zo ta babu abinci. A aurarrakin mu ne mace za ta ɗauki yaro ta sa shi a rijiya. A aurarrakin mu ne mace za ta ba wa yaro guba ya ci, ko ta ba miji guba ya ci. A aurarrakin mu ne mace za ta caka wa miji wuka. A aurarrakin mu ne za ta je wurin boka akan miji. A aurarrakin mu ne za ya zo dan ya sake ki hana ki aure. A aurarrakin mu abubuwa daban. Wannan auren, dan Allah taimako, yayi kama da kalan auren da ayin ya ce litaskunu ilaiha? Akwai nutsuwa wannan aure? Wannan irin aure akwai nutsuwa? Ki fara bincikan kanki ke a matsayin ki na uwa, auren ki yau akwai nutsuwa ciki? Ƴaƴanmu, malamanmu, injiniyoyinmu, duk wanda muke society, first question da ya kamata mu fara tambayan kanmu, auren akwai nutsuwa a ciki? Daga wannan auren ne za mu gane me matsalolin da ya ja irin wannan matsalolin. Akwai nutsuwa a auren? Babu nutsuwa. So kuma an ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah ya sanya soyayya tsakanin su, at the same time ya sanya rahama. Mun gane wannan rahama nan, ƙauna between them. In akwai ƙauna, that is just it. Abu ne wanda yake da suwa.
Mun gane wannan? Now, a cikin wannan nutsuwa, yaya zaki ki samu nutsuwa? Yaya zaki ki goye ɗanki, ki goye yarki ta samu nutsuwa? Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa duba kullum, because muna tashi, idan aka zo aure, abin da ya dame ki shine dibulan alkaki, ki je kayan ɗaki, a je ana zuwa cin bashi. Wata wallahi yar ne za ta je a yi zina da ita don a bata kayan ɗaki. Wannan auren akwai nutsuwa a ciki? Ke kina ganin auren da zaki saba wa Allah kafin ki zo ki setting record ɗin auren, tabbas kina ganin wannan auren baki ɗebo ruwan dafa kanki ba, ba akwai masifa a wannan auren ba? Akwai masifa ko wannan auren ko babu? To wannan ne ya kamata ki fara tunani: me kuskuren da na yi da akan wa'annan? In za a gyara gaba, a gyara. Me za ki gaya ma ƙawarki, yar uwarki, kanwanki? Me za ki gaya mata don a gyara? Mun gane wannan? Sai soyayya. Shi soyayya tsuntsu ne. Akwai difference between nutsuwa. In yi magana nutsuwa, muna magana environment din da shi mijin da zaki aura. Mun gane wannan? Da environment din, mun gane biya idan environmental factors, gidan da zaki zauna, makotanki, everybody da zaki zauna within them, wannan yana baki nutsuwa. Shi yasa ake cewa da Turanci ba, there is difference between home and house. Muna ganewa? Akwai difference between home and house. Home shine wurin nutsuwa, house kawai is for everybody. Gida na kowa ne, mahaukata, yan ƙwaya, yan waye, duka suna gida ne. Amma when somebody is at home, when somebody is at home, to shine wurin nutsuwa. Mun gane bambanci? Shi soyayya, in muka yi maganar soyayya, soyayya ko wani irin bishiya ce wanda idan an shuka ta, tana buƙatan a bata ruwa, tana buƙatan a cire mata ciyawa. Muna ganewa? Tana buƙatan a gyaggyara ta daga dabbobi kar su zo su cinye ta. Muna ganewa? Tana buƙatan a nurturing ɗinta har ta zo ta zama bishiya. Wannan bishiyan ita ce me? Ƙauna. Muna ganewa? Bishiyan nan ita take haifar da abin da ake kira ƙauna. Muna ji kuwa? Bishiyan ita take haifar da ƙauna. Idan ba a gyara ta, idan the moment soyayyar ta tashi, in soyayyar ta tashi, shi yasa ake cewa tsuntsuwa ce. Turawa na cewa beauty is in the eyes of the beholder. Beauty is in the eyes of the beholder. Shi ko abin da yake gabanki shine kyau, shine mai kyanki. Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki. Haka ne? Babu ruwanki da mijin wata. Haka ne? Idan Tinubu zai tsauka yana zuwa kasan waje a jirgin sama, ke wannan miji naki mai keke shine naki, shine shugaban kasanki, domin shine yake baki wurin zama, ya baki ci, ya baki sha, ya fita ki sutura. Yau in bai samu ya kawo ba, ina ruwanki da Tinubu? Eh, akwai ruwanki da shi? To wannan ya kamata ki tsare mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Idan aka baki shi ta wani hanya, akwai matsala. Mun gane? Na gaya muku shine ke haifar da ƙauna. Idan ya haifar da ƙauna, kin ga an gina shi akan kina da nitse, kina nitse. Haka ne? Soyayya is there. An zo yanzu kaunan is there. Yana tuna lokacin da haƙorinki suna nan, lokacin da kika zo kin tsufa, yana tuna abubuwan da kika yi a rayaranta da mutuncinki. An ɗauke ki an kai ki gidan aure a matsayinki na budurwa, yana tuna ana taɗi ana dariya, ga ki tsofa, ce, "Oh, su wacce kenan?" Kina dariya, yana dariya. Ya ji ya kwanta ya mutu ma ki ji ba za ki iya aure ba.